Ina 'yan uwana mata masu son zama jajirtattu ta hanyar dogaro da kai da kuma kama sana'a ko kuma aikin ofis, amma kuma suna ta fuskantar tarin matsaloli. To wannan episode ɗin na yau naku ne, sai ku janyo kujera domin ɗaukar haddar yadda za ku yi nasara. Sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da ni Madina a cikin shirin Mahangar Zamani, shirin da ke taɓo batutuwan da suka shafi matasa da mata. Masana sun ce mace mai aure ko ba ta da aure yana da kyau ta zama mai dogaro da kanta, saboda akwai hidimomin da za su iya taso mata na kanta da na 'yan uwanta, kai har ma a cikin gidan nata ma na iyalinta wato da za ta so ta yi na ƙashin kanta. Amma a al'ummar da muke ciki yanzu sai ka ga mace tana zaune a gida ba aiki, ba sana'a, ba kasuwanci, ba komai, kuma ba don son ranta ba ne, don bata san yadda za ta fara ba ne kawai. To madalla, a yau ina tare da baƙi na biyu mata waɗanda dukkaninsu biyu dai 'yan kasuwa ne. Da farko zan fara da Laila Ali Othman, wacce sananniya ce musamman a shafukan sada zumunta saboda businesses inda take da su daban-daban, kuma yadda take yawan tofa albarkacin bakinta kan abubuwan da suka shafi mata da kuma arewa dai akan bidiyo akan shafukan sada zumunta. Sannu Hajiya Laila Ali Othman.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Sai kuma Hajiya Badiya Abu Gidado, wacce mata aure ce amma hakan bai hana ta zama jajirtacciyar 'yar kasuwa ba, wacce take sayar da abinci domin wato kaiwa bukukuwa da kuma abubuwa daban wurare daban-daban dai. Sannu Hajiya Badiya.
Sannu ka dai, barka.
To bari fara da ke Hajiya Laila. Ki gaya mana girman matsalar rashin abin yi a tsakanin mata a arewa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, ai, I believe mace tunda ita take ba da tarbiyya, in tana da wani abin yi, ta san yadda za ta shiga ta fita, ko da baba bai yi ma ɗa wani abu ba ko bai ma 'yarsa ba, mama za ta yi ma 'ya'yanta. So wani abubuwan da yanzu haka muke ciki, matsaloli na mutuwan aure, na yara ƙanana ba sa zuwa makaranta, babu tarbiyya, za ki ga yaro bai kai ya kawo ba yana tsaya kan titi yana abin da ya ga dama. I strongly believe yana tattare da iyaye mata da aka hana su. Ni dai a gani na danne su aka yi. An danna mata, an hana su saboda wani kishi ne ko zan ce, ko kuma wani dai abu dai da maza suke yi da ban san shi ba. Shine dalilin da ya sa muke cikin wannan problem ma. So mace in tana da shi, ni yanzu something example da ni zan ce, ni ne first person da na fito a gidanmu na fara business, and bayan na fita na jawo kuma almost everybody, kowa da yan uwana gaba ɗaya, da wanda dan uwana ne da wanda ba dan uwana ba, duka suna ƙarƙashi na, kuma suna kowa yana samun abin da ya dace. So I believe mace tun da ita ne source na rayuwa na gida gaba ɗaya, in ɗa zai tashi ya ga maman shi tana da abin yi, ta san me ya kamata, ya san yadda zai zo ya nemi shawara a gurin maman shi. Amma in baki yin komai, ta ya za su zo su baki? There's no way in kun je wani shekaru za ku rabu da kai da 'ya'yanka, so babu abin da za ka iya ɗora musu bayan nan. Ba in kina da abin yi zai taimaki mijin. Maza ni wani lokaci suna ban mamaki, saboda ina ganin kamar idan matanka tana da shi, in kuma kai supporting nata, to babu wanda ya kai wannan macen loyalty. Ina ganin mata da yawa da mijinsu ya ɗaure musu gindi suka samu wani abu ko ya nema musu aiki, yanda rayuwar nasu ma yake tafiya daban ne, auren zaman aure daban ne, saboda kin dawo ya dawo kowa ya gaji, zan yi maganan dai ina, za ka yi maganan dai in ka akwai abin magana, but na wuni a gida ina jiran ka, kai ka dawo ka gaji, to kin ga communication ɗin ba zai yi ba. Daga nan za a fara yau wannan ba lafiya, gobe wannan babu, har a zo a rabu. Yeah.
To Hajiya Laila, me kike ganin yake janyo waɗannan matsalolin?
Kamar yadda na faɗa, ni dai na ganin kamar maza suna jin tsoro ne mace ta samu abin kanta, saboda suna ganin kamar wannan power da suke da shi, ƙarfi da suke da shi na oh, bari ki zauna, ki zauna, ni zan miki. Ai ko mutum ne yanzu kika ya zama komai ke kike mishi, to kina da more power akan shi. But ranan da shi ma zai iya tallafawa, dan za ku zama kan ku ɗaya ne, ko kuma ɗaya dole sai ya yi shawara da ɗaya. To ina ganin kamar maza suna tsoro, which ni a tunanina suna mistaken abin ne.
Mace yanda ka ɗauke ta, kamar yanda mu muke cewa namiji kamar yaro ne, yanda za mu yi nurturing nashi da haka zalika mace in ka san yanda za ka bi da ita, she's the most loyal woman you get, in dai har kai a matsayinka na namiji zaka sauko da kanka ka cire wani wai ni ne namiji. At the end of the day, aure partnership ne. An sani a musulunci namiji yana sama da mace, babu yanda zaki ce wai ke ne kan gidan ko kina da shi ko baki da shi, but amma partnership ne. Ni kullum shi yasa nake cewa shi yasa Allah ya cire mata a ribs na namiji ba a yatsan kafansu ba, saboda to be next to you. Komai za ku yi tare, za ka yi shawara da ita kamar yadda dai annabi ya da matan shi, wanda suke business din da waɗanda ba su business din duka annabi ya nuna mana shi, amma ban san menene ba. I believe namiji yana tsoron mace ta samu abin kanta.
To Hajiya Badiya, bari in dawo gare ki. Wadda irin rufin asiri wannan sana'a ta yi miki?
Gaskiya ba zan ba adadi. Ta yi min rufin asiri da yawa. Na farko, ta rage ma mai gidana wasu abubuwa.
Kina taimaka a gida kenan.
Gaskiya. Kuma ba lallai sai ka zo ka ce mishi ya yi wani abu ba da kai za ka iya yi. So wannan ma yana ƙara zaman lafiya, yana ƙara maki mutunci a idon shi. Kuma duk wanda zaki taimaka mawa wanda bai ma sani an je ana mishi godiya, zai dinga alfahari da ke.
To Hajiya Badiya, a matsayinki na wacce take sana'a, menene zaki ce muhimmancin yin aiki ko kuma sana'a ga mace?
Mahimmancin sana'a gaskiya ga mace yana da yawa. Na farko, ta yiwu ke da kin fito daga family mai dangi mai yawa. Kina iya taimakawa wurin hidiman danginki ba sai kin dogara ga mijinki ba. Har shi ma dangin nashi. Kina iya zuwa duk hidiman da za a yi ki sa hannu a ciki ba ma sai da sanin shi ba. So mahimmanci kin ga wannan gefen yana ƙara sawa dangin shi za su so ki. Kin ga wannan an ƙara rage rashin jituwa tsakaninku, wannan abin zai ƙara sawa ki zauna lafiya gidan shi kuma ku kanku ku zauna lafiya.
To Hajiya Laila, gare ki, ke kuma a ganin ki menene muhimmancin yin aiki ko sana'a ga mace?
Well, for me, kullum zan yi magana a kaina ne saboda kaina na sani. Ni gaskiya tun da na tashi abu ne da nake sha'awa. So sorry to say, na tashi na ga mama na ba ta aiki. And akwai mata ɗaya a gidanmu da ita kuma tana aiki. So tun da na tashi na gane, I understood the dynamic of wannan da take aiki da wanda ba ta aiki, treatment ɗin ma daban ne. So tun da na tashi gaskiya ni a kaina I've always wanted to be independent. So in zama ina dogaro da kaina and har wasu ma zan iya ɗaukan su aiki.
Kina so ki zama mai dogaro da kanki.
And to me da na fara girma gaskiya da yanda na fara na fito ne a matsayin na taɓa aure, ina son in tsaya da kaina, ba na son mijin da na rabu da shi ya ce ai ga ta nan ta wulaƙanta da sauransu. Da dai gaskiya da vengeance na fara.
Eh, wato da fushi.
Na fara ne da in so da fushi. In so in ga na tsaya da kaina yanda zai ce ka da na sani. But amma daga baya da na zo kuma na yi realizing abu ne da mace za ta iya yi, ba wani abu ba ne wai babu wani bambanci na capacity na mace da na namiji idan ya zo kan aiki. In dai za ka saka kanka ka yi, to abu ne da za ka iya yi. So gradually da na fara jin daɗin kuɗi sai abu ya fara bunƙasa, na ga abu ne da zan iya ci gaba, zan kawo mutane, 'yan uwana za su ci gaba. Wasu mutane ma bare za ka iya hiring nasu ka ba su aiki, ka taimaki society. And at the same time kuma kai da kanka a matsayinka na ɗan adam, it is liberating. Ban san ya zan faɗe shi ta Hausa ba, abu ne da za ki ji ke da kanki kina jin daɗin shi da safe ki tashi kina da ɗan gidanki, kana da ɗan motanka, kana abu ne da halal ɗinka ka nema ba wani ya baka ba, kuma wani ma zai duba ya kalla ya ce zan ina son in zama irin wanci. To shine kaɗai ni gaskiya a tunanina abin da zai saka kowace mace ta nema. Daban ne feeling ɗin, sai kin samu za ki sani. Abu ne da kin san yau kin fi ƙarfin jaka, kin fi ƙarfin ɗan kunne, duk wani basic necessity da mace take nema da wasu matan yanzu sai sun bi ta wani hanyar banza za su samu. Za ki iya yin shi ta hanya mai kyau duk da wahala. It's very difficult for mace ta samu saboda ƙalubale yanda kuke faɗa, akwai a lot of disadvantages, but in dai za ki saka kanki ki za ki samu. So ni to me neman abun kanka ma kanka ne, Kamun ma ka yi ma wani. It is good for your mental health.
Wato ɗazu na tambaye ki me kike ganin yake janyo matsalar rashin wato abin yi a tsakanin mata, matan arewa da dama, sai kika bani misali kan yadda kike ganin cewa maza suna dannewa mata haƙƙi da sauransu. To ga matan da mazan su ba su da matsala da su yi aiki fa ko da su yi sana'a, su me yasa? Saboda akwai mata da dama da zaki ga wasu ba su da auren, wasu kuma suna da auren mazan su, amma za su basu su yi sana'ar, amma kawai ba su san ta yaya za su yi ba ne ba. To me yasa kike ganin ake samun irin wannan matsala?
To kullum ina faɗa wannan magana, akwai bambancin sana'a da kuma aikin gwamnati. Sana'a, kamar yadda mutum zai koya likitanci, akwai wanda shi ya iya sana'a, akwai wanda kuma bai iya ba. Ko nawa yake da shi ba zai iya ba. So ni kullum ina gaya ma mata irin wannan wanda suna da, idan kana da kuɗin baka san me za ka yi da shi ba, ko mijinka ya barka ya kuma ce zai baka kuɗi ka yi, sai ka nema wani wanda ya riga da ya jajirce cikin business da zaki yarda da shi, a zauna a yarjejeniya, sai ka bashi kuɗinka. Babu ko there's nothing wrong with housewife. Mace da ta ga daman ta ce yau mijina yana mun komai, hankali na a kwance, ba zan yi aiki ba.
Don son ranta.
Yawa, don son ranki. There's nothing wrong with it. Ba wanda ya danne ki, ba wanda ya hana ki, nobody oppresses you. Ke kika yi choosing ki wannan. It is a good thing for your own mental health. Duk abin da muke faɗa is abin da kai kake son ka yi aka hana ka. Ba in an barka ka yi, ka ga baka son ka yi, amma still kina da buƙata. Mai yiwuwa kuɗaɗen da zai baki ba zai ishe ki ba, ke ma kina son ki ga kina yi. Akwai mutane da suna nan suna da idea but ba su da kuɗin. Sai ka nemi irin wayannan mutanen, ku zauna ku yarjejeniya, ka ba su kuɗin ka kowane sati, kana duba takardun su. Su kuma ka ga dan kar ka duba, in dai ka yarda da mutum, ya kawo maka at the end of the month, sai kawo maka wannan ɗinka. But problem is mafi yawanci wannan percentage da kika faɗa ba su fi 1% ba. Mafi yawancin matan da ba su aiki saboda ba su samu goyon baya daga ida miji ko baba ko yaya namiji. It is always about namiji.
Kin daɗe da fara sana'ar ki, kuma yanzu dai alhamdulillah, kamar yadda muke gani a shafukan sada zumunta, abubuwan naki sun bunƙasa. To gaya mana sirrin business ɗin naki.
Gaskiya zan iya ce miki resilience ne. Jajircewa, exactly, yes. Resilience ne, ba wai din yana da sauƙi ba. Abu ne da har yau ban ni da kaina ban san shi gaba ɗaya ba. Ban kamo bakin zaren ba har yanzu. But business, I feel resilience ne. Duk wani abin da ka dage ka ce wannan abin 24/7 shi kake tunani, shi ne kake nurturing, sai ya kai wani level tukunna zaka moving away kai building another business. So ni, to me, I feel da Ubangiji. I always say ni yar gatan Allah ne for some reason, ka wani lokaci kai da kanka ka san ba yin kanka ba ne. Allah ne kawai ya saka maka hannu a cikin al'amuranka, da kuma probably bakin iyaye, because I'm very close to family na. Family na da kuma resilience gaskiya shine ya kai ni ga wannan.
To Hajiya Laila, Badiya ta gaya mana irin matsalolin da take fuskanta a nata ɓangaren, ke kuma a naki ɓangaren fa?
Well, matsaloli dai ba a rasa su daga farko har ƙarshe, especially in kai mace ne, wadda kana da aure ko baka da shi. Ni mafi yawancin challenge da nake da shi gaskiya shine batun rashin aure. A lot of people, that's number one thing da ake jefa min in ne magana akan wani abu, a ce ke baki da aure, me yasa zaki ce kaza? In business ne kullum, har yau akwai wanda ba su yarda ma ni nake businesses ina ba. Wani yana ganin kaman wani ne ya tsaya min, wani ya bani kuɗi, shi ne ni nake masa fronting.
Wato ba za ki iya yi da kanki ba.
Exactly. And the irony is mata su ne mafi yawanci suke jifa na da irin abubuwan nan, ba ma maza ba ne. Duk wani namiji da na ji ya faɗi wani abu a kaina, mace ne ta gaya mishi. So I feel the fact that some of them ina gani kaman ni, I'll say it in English don ban san zan faɗa ba. I feel I'm a working reflection of what they want to be.
Wato suna so su zama kamar ki ne.
Exactly. Ba kuma ba wai ta kishi ba. But abu ne da kana son ka zama, ka rasa ta yadda zaka kamo shi. Sai kai ka kasa achieving nashi. Then a kanka kana ganin kamar ba yanda za a yi wannan abun ya zama wai mace ce kawai take dole sai akwai wani namiji a bayanta.
Saboda kai ka kasa yi.
Babu ƙarya. I have 99% of customers ina in all my restaurants maza ne.
I have one patronage of mata. My company in a factory, I have like 75% maza. Followership, I have like 75% maza. So I know that maza have backed me to this point. Whether they like to accept it, su ce eh haka ne ko ba haka ba ne, but na san maza are behind my success. Because I have not seen in ratio dai na Bature, on a scale of 1 to 10, zaki ce namiji ne ya ɗaga ni. But na yi aiki. Na yi aikin na kai wannan level da har wani ya gani ya ce, "Oh, bari in je in ci abincin ta, oh, bari in sayi gadon ta, oh, bari," sai da ka saka aikin out there. So kullum dai ni, which I always say, ni ba a disadvantage ba ne to me. Duk wani abin da aka faɗa a kaina ni I hear it as a lesson. I take it in. Kuma tun da na tashi gaskiya ni bana da tsoro. Ban da tsoro, abin da ka faɗa a kaina ni bai taɓa damuna ba. Once in a while, tun da ni mutum ne, in ka jefe ni da wani magana ina jin ba daɗi.
Kafin ku yi nasara, yana da kyau ku fahimci rayuwa, ku san batutuwan da ke tashe a yanzu, ku zama masu hangen nesa, ku samu karsashi, ku kuma inganta fahimtar ku. Saboda idan kuna da ilimi mai faɗi game da rayuwa, komai mai yiwuwa ne. Labaran Hausa daga BBC, yi amfani da damar da ka samu.
To madalla masu kallon mu, har yanzu dai kuna tare ne da shirin Mahangar Zamani, inda a yau muke tattaunawa kan hanyoyin da mata 'yan arewa za su bi domin zama masu dogaro da kansu. Kuma kamar yadda kuka sani, ina tare da baƙi na biyu, Hajiya Laila Ali Othman da Hajiya Badiya Abu, waɗanda jajirtattun 'yan kasuwa ne, wato masu dogaro da kansu. To Hajiya Badiya, bari in dawo gare ki. Kina samun mata 'yan arewa masu zuwa su tambaye ki, wato ki ba su shawarwari kan muhimmancin yin kasuwanci ko kuma sana'a ko aiki dai?
Eh, ina samun mata da yawa.
To wani irin shawarwari kike ba su?
Za ka ba su shawarwari wanda su duba su hangi nesa. Saboda hangen nesa shine farkon abin da za ka fara dubawa ka gani. Za ki ga yanzu yadda zamani ya lalace. Mace in bata fara dogaro da kanta ba, za ta sha wahala. Ya kamata a ce ta ɗauko sana'a tana yi domin yanayin rayuwa. Akwai mutuwar miji, akwai mutuwar aure. Ba sai tafiya ta yi nisa ba, ta tafi ta tafi, sannan a ce yau mijinki ya mutu ko aurenki ya mutu, sannan ki fara daga scratch. So wannan abun yana da tada hankali. Yanzu zamani ya lalace. Za ki ga dangin mijinki ko abokan shi ko wani abu ba a duba ka ko da ka mutu. So wannan abun yana da bala'in tashin hankali. Amma idan kika fara, za ki ga kina ɗauke nauyi yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Yau ko da an bar miki yara, za ki yi ƙoƙari ki ga suna kin yi maintaining wannan abin. Sannan kuma mutane ma idan suka ga kina da ƙoƙari, za ki ga eh ana gwada cewa a'a, ai in an baki kuɗi ba za ki taru ki cinye ba. Za ki yi ƙoƙari ki ga kin sa su wani wuri, kin sun girma yadda za ki ƙara sa su wani abun har ki biya ma yaranki makarantar da suke. Rayuwa dai za ta kai gaba, za ta canja miki yadda za ki wahala ba kwata-kwata. Wannan abin shine na farko da nake fara gaskiya ba mata shawara. Na biyu kuma, kamar ko da mijinkin ma na raye, idan kamar yanzu kuna so ku kai yaranku makaranta mai kyau, ko da bai da kuɗin da zai kai su, kina iya ƙara ɗorawa don kun haɗa kai yaranku ne, ku ba su the best. Saboda haka shi kaɗai ne abin da za ka iya ba yaranka. So taimako ma wani ma zai zo ya ce maka yana son ka yi mishi abu kaza. In kana da zuciya za ka yi ta wannan, saboda wannan sana'a ba dole sai ka je wurin mai gida ba, ka je ka ce mishi a'a kana so ka taimaka ma wani. So mata da yawa wani lokaci za ki ga sukan ce to shawo ya za su shawo ma miji kai. Wani lokaci miji zai ce a'a, ko kina da kuɗi ko kina da aiki, yana iya ce miki a'a ba za ki aiki ba ko ba za ki sana'a ba. Amma ta lalama, ka lallashe shi, ka gaya mishi irin ga abubuwan da irin ke faruwa yanzu, ya kamata ya dube ka ya gani, ko ya dube yadda society take, yadda ta lalace.
Wato ki bashi shawara dai.
Yawwa, eh, sai ki bashi shawara a kai. Idan mai fahimta ne, idan yana so, za ki ga zai yi. Kamar yadda yar uwata nan wurin ta faɗa, take cewa tana gani kaman mazan ne ko ke hanawa.
Eh, ke hanawa.
To da lalama da lalama, ko yau ko gobe, akwai dole ranar da zai yadda.
So sai ki ta ƙoƙari, ki ta ƙoƙari ki ga kin shawo kan shi, kin gina kanki. Kuma ba wai zaki gwada mishi a'a so kike yi ki kuɗi dan saboda ke ma ki gwada mishi wani abu ko a'a. Mace ai har abada ƙarƙashin namiji take. So dole idan kin yi abu zaki kaskantar da kanki a matsayinki na mace na mata. Dole ki kaskantar da kanki, ki gwada shine mai gidanki, shine babba a gare ki. So duk wannan abubuwan muna gaya ma mata cewa irin ko zaki nemi zaki sana'a, dole zaki je ki je wurin mai gidanki ki kaskantar da kanki, ki gwada cewa eh, kina so ki yi ne sana'an nan saboda abubuwa da yawa gashi, amma ba wai ko dan kina so ki fi ƙarfin shi ba.
To ke Hajiya Badiya, kin samu wannan matsalar?
Gaskiya ban samu ba. Domin Allah, saboda ya yi encouraging ina gaskiya. Ya yi encourage, ya bani magana. Kuma da daga farko na dan fara dan tsoro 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 tsoro, but amma daga baya da na ga irin ya saki jiki, ya bani yaddan shi. Kin ga yanzu mu masu abinci, mu da ke gidan mazaje, wata rana zaki ga kana da store ko warehouse a cikin gida da kake tara kaya ko wani abu. Zaki ga waiters maza ne, amma zaki ga irin ya baka dama irin su zo su kwashi ka a sa a mota a fita da shi. So wannan abubuwan ya yadda da wannan. To amma za ki ga wani kuma ba lallai ya yadda ba. Wani zai ce ki je ki kama wuri ba a gidan shi ba, ba a wani. Amma ni gaskiya mai gidana bai gwada min wannan ba. Kowane ne is free ya zo gidana, duk ma'aikata na kowa is free.
To Hajiya Laila, wasu mazan sukan ce wai su dalilin su na kin barin matansu su yi aiki ko su zama masu dogaro da kansu ko sana'a dai shine cewa wasu matan ba amfana da su. Wato ko akwai macen da a cewar wasu akwai macen da ko gishiri ne babu a gidanta ba za a yi girki ba, sai dai a zauna a haka nan. Ke ya ka ɗauki wannan maganar?
Well, in zan baki opinion ɗina, zan baki ne bisa ƙa'idan shari'a musulunci. Babu yanda za a yi, ba dole ba ne yanda Allah ya gaya maka da Annabi ya gaya maka, babu dole a ciki. In ta ga dama ta yi, in ta ga dama ta yi. Which ni a opinion ɗina babu mace, ban taɓa gani ba, da take da shi da gidanta ba su amfana. In ma ba ta yi cefane ba, za ta yi ma 'ya'yanta. In ba ta yi ma 'ya'yanta ba, za ta yi ma iyayenta, za ta yi ma wani wanda da kai ya kamata ka yi, amma yanzu ita take yi. So duk namiji da ya ce wai dalilin da ya sa ya hana matan shi aiki saboda ba zai amfana da ita ba, ni gaskiya to me is just a weak man. Namiji ne da yana son ya zauna mata ta mashi abin da ya kamata. Me haɗa ka da matanka ta saya maka gishiri in daman kana da aikin yi? No, ba gaskiya ne. Ai ba abin ba huruminta ba ne, ba hakkinka ba ne ta siya. Dama yanda aka tashi baka aure, an baka abu huɗu: zaka ciyar da ita, zaka mata sutura, zaka yi satisfying nata sexually, kuma zaka yi making sure tana da muhalli. So idan ta ga dama ta tallafa, falillahi alhamd. In bata bayar ba, ba dole a ciki. So wannan ba hurumi ba ne, ba ka'ida ba ne namiji ce saboda haka ne ba zai bar matan shi ta aiki ba. But babu mace, mu ai zuciyarmu daban ne, haka Allah ya yi mu, a buɗe muke. Whether ke muguwa ne ko kina kashe mutum, sai dole wani ya amfana da mace, kamar yadda mazan ma wasu suke amfana da su. Kuma wannan question ɗin da ke kai, dama ina son yi magana akan mata da suke ganin kamar in kina aiki ke kin riga da kin fi ƙarfin namiji, kin fi ƙarfin mijinki. To in dai kin fi ƙarfin shi, kar ku yi aure, ki fita ki zauna a gida ki kula da kanki. Amma muddin kina auren mutum, both of you kuna da responsibility. Responsibility shine ke ma kina da inda zaki tsaya, shi ma yana da inda zai tsaya. Aikin ki bai kamata ya shiga hurumin auren ki ba, yanda shi ma bai kamata ya shiga hurumin auren ki ba. Din kina aiki, kamar yadda ta faɗa, in kana girke-girke ka making sure, sai ka ce, "Oh dear, I'm so busy," ba kai mai gidanka abinci ba. To aikin ga wannan kin shiga hurumin mai gidanki. Amma kin tabbata shi ne farko, ƴaƴanki ne farko, dan aikin ki second. Because for a woman, number one thing naki, you're ke nurturer ne for your family, whether you like it or not. Ko you're a billionaire or a trillionaire or whatever, family ki number one. In har kika girmar da 'ya'yan da ba su zama mutanen kirki ba, to you failed as a woman. Not because wai dole ne ɗanki ya zama mutumin kirki ko tarbiyyanki ne saka shi zama mutumin kirki ba. Ke a matsayinki na mace, haka muke feeling idan irin abin nan ya faru. In mijinki ya fita yana neman mata ma, ke kina jin a zuciyanki kamar ai na yi lacking wani abu ne shi sa ya fita yake nema, which baka isa ka hana shi ba. But dai Aikinki da neman kuɗi da zuwa aikin gwamnati bai kamata ya shiga hurumin mijinki ba. It's a two-way thing. Kullum ina gaya ma mata da mazan, kai dole ne in dai ba za ka iya biya mata bukatunta ba a matsayinta na ɗan adam, which is almost impossible for namiji ya biya ma mace bukatunta, saboda shi ma yana da bukatu, kuma akwai bukatun 'ya'yan shi, akwai bukatun familin shi da kuma wasu mutane a waje. Haka zalika ita ma take da waɗannan bukatun. Mace da namiji feelings ɗin mu ɗaya ne, kawai difference ɗin mu kai namiji ne, ni na mace ne. Ba yanda kake so ka yi alheri haka nake son yi alheri. Saboda haka in dai namiji ba zai iya ɗaukan nauyin matan shi 100% ba, dan ni a gani na ya zame maka dole in tana son ta yi aiki kai supporting nata. That's just how I see it.
To Hajiya Badiya, wasu sukan ga cewa akwai, ko suna da ra'ayin cewa akwai irin ayyukan da matar da bata da aure za ta iya yi wanda matar da take da aure bai kamata ta yi su ba. Ke kina ganin akwai sana'a ko kuma irin aikin da ɗaya za ta iya yi da ɗaya ba za ta iya yi ba?
Gaskiya babu. Sana'a dai sana'a ce na farko kenan. Sannan kuma abin da mace za ta fara dubawa ta gani shine mutuncin kanta. Duk sana'ar da za ta ɗauke mutuncinki ba sana'a ba ce ba. Sana'a kuma da za ta ɗauko miki mutunci, ke in za ki iya kare mutuncinki, sana'a sana'a ce. In dai za ki kare mutuncinki, I see nothing wrong da ba za ki iya kowace sana'a ba. Kuma ko mijin ma kina da auren, mijin ma ya ce miki a'a, akwai sana'ar macen aure, akwai sana'a mara aure. Ai mutunci shine farko. In kika kare mutuncinki, duk inda kika je sana'a ce lafiya kalau, babu wani damuwa.
Sosai.
To Hajiya Laila, akwai matan da suke so su fara sana'a amma kuma jarin da suke da shi ba shi da yawa, kamar 'yar 5,000, 'yar 10,000 nan dai. Muna gani ana sawa akan wato shafukan blogs, suna tambaya ta yaya za su fara su, suna ganin kamar jarin da suke da shi ya yi kaɗan su yi sana'a. Wani irin business mace za ta iya yi da irin wannan jarin wanda ba shi da yawa sosai?
Gaskiya mafi yawancin businesses da mutane suke fara, especially mata, da ƙaramin kuɗi suke farawa. Saboda in zaki iya tunawa baya shekaru 20, 30 da suka wuce, yawanci mata na gida suna fara abu da ɗan kulle-kulle, ɗan kanwa, ɗan wani dai abu a ciki a gida za su fara business ɗin. Daga nan in kin iya adana, kin iya tara kuɗi, ki cire riban ki ajiye ki kaza. Ko ni ma na fara da 250,000 naira, 250,000. So it's a long time, but abu ne da ya growing to inda muke yanzu.
To kin ga ni da banki na fara.
To kin gani.
Daga mutane da za su yi tunani kullum kana fara da babban abu.
Da abu mai
But in ka fara da kaɗan kaɗan zaka ga kayi reaching wurin da kake so.
Goal ɗinka.
To da fanke na fara.
To za ka iya yin fanken da 5,000 ai.
Sosai ma.
Fulawa nawa ne a da dai? Din yanzu ai abubuwa
Eh, a da.
Daga nan sai ka dinga juya abin.
Fulawa yana 7,000.
Sosai.
Kin ga ka sayi ɗan buhun fulawan ka koko ka sayi rabi, kin ga zaka ɗan sai siga da ɗan kaɗan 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 zaka fara.
Sosai.
But amma wasu suna ganin ɗan kaɗan ɗin nan sai su rena.
Sai ka fara da yawa.
To amma yanzu kin ga gashi over the years daga ɗan kaɗan ɗin nan ka ta yi baka rena ba, baka kai kanka wani wuri nesa ba. Haka suna haka
Sosai.
Kana adana kuma da kyau.
samu Yawwa, kana adanawa kuma kana addu'a.
There's value in ƙaramin kuɗi in ka iya adana. Don yawanci matsalan da mata suke samu, kamar masu sai da atamfa, sai da sayarwa, ko wani gyale ko takalmi, usually daga sun ba da sayan bashi ake yi, kuma mutumin ba zai biya ka a lokaci ba, sai ya biya ka like three times. Kai kuma daman kina da yan buƙata, an kawo da ribar da uwar kuɗin da kin haɗa kin cinye. To kamin ki sani business gaba ɗaya ta yi crumbling. So ni dai shawara na ma mata da suke ganin kamar kuɗin su yayi ƙarami ma business, along the years yanzu, for the past 15 years, shekara 15 ina business, abin da na koya darasin is farawan shine abin da ya fi muhimmanci, ba nawa ka fara da shi ba. By time kika fara, darasussukan da zaki koya a ciki shi da kanshi a me sunan shi, value ne, abu ne da ba kowa yake samun shi ba, ba za kuma ki same shi ba har sai kin fara. So in 5,000 kike da shi, in 10,000 kike da shi, ki fara da shi.
To kafin mu karkara shirin yau dai, zan so in ji abubuwan da suke haɓaka sana'a da kuma abubuwan da suke kassara sana'a ga waɗanda suke kallon mu, ƙila akwai cikinsu waɗanda suke so su fara business a yau, sai ku ba su shawara.
To na farko dai abin da ke haɓaka sana'a shine haƙuri. Mutum ya dage, kamar yadda kullum ake cewa Aure haƙuri, haƙuri, haƙuri ne. To sana'a ma haƙuri, haƙuri, haƙuri ce. Idan ba kai haƙuri ba, ba inda za ka kai. Sannan na biyu kuma zan ce, ko in ce abin da ke wanda zai kassara maka sana'anka shine gaskiya bashi. Yanzu abin da ya yawa kenan, bashi. Komi yanzu bashi ake cin shi. To idan ba a biyan ka bashi, ba yadda za a yi ka duba ka ga ka samu, ka haɗa kuɗinka, ka zo ka ga menene ka samu, ko kana tunani ga inda za ka kai, ka kai to baka kai ba. Amma bashi yayi yawa, an zo an kakkarɓe maka bashi, aikin gan sana'anka ba inda za ta je. Kakka fara sana'a ka ja baya, ko kana tsoro, ko wani abu, ka kuma ƙara koma.
Ja baya.
Ka tabbata in ka fara, ka fara kenan. Shine zaka ga ci gaban sana'anka, shine zaka san a'a, yau na kai wuri kaza, koko yau na kai L&N, yau na kai Mina Events, na kai wane ne, na kai wane ne. So da hankali da hankali, in kai ta yi a hankali, ka guji bashi, kai haƙuri, zaka ga Allah ya sa maka albarka.
Sosai.
Sai kuma ka sa addu'a. Addu'a na ciki gaskiya, ita ce ma zan ce ita ce ta farko.
Da farko.
In ka sa addu'a, sannan sai ka sa su haƙuri da sauran duk sai su biyo baya.
Sosai.
To Hajiya Laila, ke fa me zaki gawa masu kallo?
Well, to me, don saboda yawanci sana'an da nake yi duka ya abu ne na aikin hannu. Kullum ina gaya ma mutane, in zaka shiga irin waɗannan sana'an, gaskiya sai dole ka san abin da kake. Number one thing, bayan all that she said, which shine number su ne na farko, addu'a, haƙuri da sauransu. Number one thing dai ni da na koya throughout the years is sai ka koyi abin da kai kake kai a matsayinka na mai sana'a. Don yawanci yanzu ni restaurant da nake da shi, babu abincin da nake shiga in dafa, but babu wanda ban san taste ɗin shi ba. Kuma management, kamun ma na fara business sai da na ɗauki wata 8 na je na koya how to manage a restaurant. Dan yanzu ko me aka gaya min, na riga da na san menene harka da mutane. Ina da ma'aikata wajen 120 a gurin, so kowa yana da nashi tunanin da yanda zaka dube shi, yanda zai fito maka ta wani hanya. Dole sai ka koyi yanda zaka yi managing mutane, yanda kuma zaka yi mu'amala da masu sayar da kaya, sayar da abu kaza, duk wannan abin sai ka koye shi. Sai kuma kamar yadda ta faɗa, consistency. Kamar abinci ko na aikin gado, dole ne quality, babu compromise. Ko da za ka yi faɗi, gwara kai ka faɗi da ka aika ma mutum abin da ba shi ya ba da kuɗin shi a kai ba. So kai a matsayinka na mai business, dole ne a kullum ka zama kai ne kake saman wanda za ka aika ma. In loss ne ya faru, kai za ka fara losing. Never kar ka taɓa cewa, "Oh, ni dun bana making kuɗi, sai su ma bari in rage musu quality." No. In za ka ƙara, gwara ka ƙara kuɗin abinka ka rage customer ka. Mutane su daina siya, ya zama few people na siya affording. In za ka ba su abin da shi ne asali mai inganci, ba wai ka rage quality kuma ka ce saboda bana son in losing customer, gwara na reducing quality. Kana sa magi 20, ka ce barin koma 10. To kin gane irin abubuwan inconsistency na business, dole ka koya ka making sure da abin da ka fara da shi, shi zaka kai, ba za ka rage komai ba in between. Then disadvantages, yadda ta faɗa, number one thing is bashi. Cause yanzu kowa yana cikin wani irin rayuwa ta ƙarya, kai ba you can't afford abu ka ce sai ka siya. So kai kuma a matsayinka na mai sayarwa, wani lokaci ka san mutumin nan ƙanin mamanka ne, a'a wannan wa'annan immediate family su suke fara karya ka. So make sure in kana business, idan ka ya bushe.
Ba sani ba sabo.
Ba sani ba sabo. Tunda kai ma in ka je kasuwa sayan abu, ba wanda zai baka shi a kyauta. Saboda haka ka bani kuɗi, zan ajiye maka. In atamfa kike sayarwa, zan ajiye, in kika cika sai ki zo ki karɓa banki. Babu wani rashin kunya, babu kome, da murya mai daɗi, shimfiɗan fuska, amma ba zan baka bashi ba. So shine kawai ka koya, sai ka koya zama shugaba. There's a way mutum yake zama shugaba, ba kowa yake da shi ba. Akwai wanda su haka Allah ya halicce su, irin su ni. Akwai kuma wanda sai sun koya. Saboda haka in har baka iya ba, to ka tabbata ka koya in dai kina son ki business. In kuma ba za ki iya ba, ka je ka nemi aikin gwamnati ka zauna, ko kuma ka sa hannun jari a wani business ka zauna a baya bayan fage a gama a miƙa maka. Amma in dai za ka yi business, to sai dole ka koyi jajircewa, ba rashin kunya ba, Jajircewa da kuma tsayawa akan magana ɗaya. In ka ce this is what I want, this is what I want.
To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen episode ɗin namu na yau, kuma da fatan kun ƙaru da muhimman darussan da ke cikinsa. Zan miƙa godiya ga manyan baƙinmu da suka zo suka ba mu wato shawarwari wanda na san masu kallo za su amfana sosai da su. Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. To kuma masu kallo, kada ku manta za ku iya ajiye naku shawarwarin a comment section domin masu buƙata. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.